Cikin mako ɗaya rak, Najeriya ta tafka wani babban asara, asarar da ba ta dukiya ba, asara ta rai, rai ɗin ma irin na zakakuran sojojin Najeriya, wanda ana ƙiyasta sun kai mutum 100, kamar yadda Sahara Reporters ta ƙiyasta. Tun daga farkon watan Fabrairu zuwa wannan watan Maris da muke ciki, arewacin Najeriya karankaf ɗinsa ya shiga garari saboda ƙara rikicewa da kuma taɓarɓarewar al'amuran tsaro. A Maiduguri misali, waɗannan da kuke ganin hotonsu manya-manyan kwamandojin sojoji ne waɗanda suka rasa rayukansu a wannan satin kaɗai. Na farko akwai kwamandan sojoji mai suna UI Mai Gari, wanda shine kwamandan sojoji na Mayanti, na sansanin sojoji da ke Mayanti. Sai kuma Lieutenant Colonel Faruk, wanda shine kwamandan sojoji da ke Kukawa. Zakakurin soja ne sosai wanda kafin mutuwarsa har ma wani kirari a garin suke masa, sarkin yaƙin Kukawa. Sai kuma Lieutenant Colonel SI Ilyasu, wanda kuma shi kuma kwamandan rundunar sojoji ne a Konduga. Dukkaninsu waɗannan da mayakansu an hallaka su a hare-haren da ƙungiyar Boko Haram da ISWAP suka riƙa kaiwa a sansanin sojoji a wannan sati da muke ciki. Kuma wani ƙarin abin haushi da lalacewar sha'anin tsaro a Najeriya, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyon. Harin da ƙungiyar Boko Haram ne ta kai wa sansanin sojoji a ranar 5 ga watan Maris, wanda a nan a control room ne ga nan sojoji suna kallon 'yan Boko Haram ɗin suna ƙoƙarin raba kansu lokacin da suka yi harin, amma babu wani mataki na kai ɗauki domin daƙile wannan hari.
They just dey share their self, make scatter.
Na sai kuma ga maganar da oga.
And they plenty. I say, oga, they pass 200.
They plenty now, no be small movement. See, see, see. See, see, see. They just dey scatter. They go right, go right.
They are still, I see advance, they are still advancing. They are moving towards Charlie 11.
Charlie And this same Lima too.
And the same Lima.
They are still there now.
They are still there, sir. Some are still there. Some are advancing towards Lima. Some are moving towards Charlie Tango 11.
They are sharing their self.
They are sharing their see. This one now they don boycott.
They are sharing themselves, sir. They are sharing themselves.
This one now they don boycott.
Har sai da suka salwantar da rayukan sojoji. Kan wannan batu na lalacewar tsaro ne musamman a baya-bayan nan, ɗan uwa Rano ya tattauna da Sanata Ali Ndume, wanda sanata ne mai ci daga jihar Borno, inda da bakinsa ya furta ya ce a irin wannan tafiya da majalisar su take yi, to da ita da babu ma duk ɗaya ne.
Ba a oversight yanzu, ba wani abin da muke yi.
To, ka yadda ba kwa yin sauke nauyi?
Wallahi ni na yadda a yanzu haka yadda majalisa ta zama kam da shi da akwai da babu ma ba bambanci. Gaskiyan magana kenan, ina ciki. Amma majalisa a yadda take tafiya yanzu, da akwai da babu duk ɗaya ne.
To kenan ku ne matsalar ma gaba ɗaya ƙasa.
A ba mu ne matsala.
To ai ana ganin majalisa ku kuke saita wa ɓangaren zartarwa alƙibla idan
Matsala ɗin kowa da kowa ne. Allah ya ce baya kawo shugaba daban da mutanensa.
To ai talaka kun ƙwace dama a hannunsa ta yadda
Shi ya sayar da damansa.
Shi talakan?
Eh, in ka ga mutum ɗan siyasa wanda ya yi baƙin ciki ko ya yi baƙin jini, to baya kyauta ne kawai. Kuma ko sata za ka yi, in kana kyautan kai ba ɓarawo ba ne.
A wata musamman. A baya-baya za mu iya cewa al'amuran da suka shafi tsaro na rayuwa da dukiyoyin al'umma a Najeriya kullum abubuwa sai taɓarɓarewa suke yi. Kuma kashe-kashen nan ya yi ƙamari har a yankin da kake wakilta. A baya-bayan nan mun ga yadda aka samu matsaloli dalilin ƙaruwar wannan hare-hare na Boko Haram. Baya ga matsalolin tsaro na wajen Najeriya da ake ganin su ma duka ƙalubale ne ga Najeriya a taƙaice. Menene abin da kake tunani zai iya zama lasting solution da kuke cewa a turance, mafita ta dindindin akan wannan al'amarin tsaro ne, la'akari da halin da shugabanni suke ɗaukar wannan matsala ta tsaro zuwa yanzu?
To, maganin wannan halin da muka shiga ciki ɗin nan fa babu wanda sai in dai gwamnati, a yadda gwamnati take bisa ma kundin mulkin kasa, cewa dalilin gwamnati Shine tsaro da walwalan jama'a. To idan gwamnati fa, ni na yi amince cewa in gwamnati ta tashi haikan ta dage, wannan matsalar da muke da shi musamman a nan Najeriya, North East, yanzu ya je ya yaɗu ko'ina. Idan gwamnati ta dage ta jajirce a kai, wallahi za a samu maganin shi a ƙaramin lokaci. Don wayannan 'yan ta'adda da kake gani da 'yan bindiga da me, duk tattalinsu gaba ɗaya da kuma abubuwan da suke da shi bai kai ƙarfin gwamnati ba. Amma
Anya a ce bai kai ƙarfin gwamnati ba, distinguish, ana ganin irin makaman da suke amfani da su.
makaman da suke da shi, suna da helicopter ne, suna da gun trucks ne, suna da shirka ne, suna da abin artillery ne, ba su da shi wayannan dai.
Amma me yasa shekara da shekaru suka gagari gwamnati?
Don gwamnati bata jajirce a kai yadda ya kamata ba. Kwanan nan dai na ga alama akan cewa gwamnati ta nuna cewa ta zama ɗan serious, amma kuma sai gashi har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Me gwamnati ta kai ji alamun ta mai da hankali?
Ai ka san a watan 11 na shekara shi shugaban kasa ya yi declaring abinda ake cewa dokar ta ɓaci, ko kuke cewa State of emergency.
State of emergency.
To ni na yi zaton za mu gani a ƙasa. To gashi abu har yanzu daɗa taɓarɓarewa yake, ma'ana ba a yi cikakken abin da ya kamata ba.
Maganan ya zama a baki ne kawai, babu a aikace.
Eh, yawa, babu a aikace. To idan ana so, ni na yi imani na, ni ina daga wurin yanzu zuwa na daga gida ma jiya na zo nan Kano don wuce umra. Ni na san cewa sojojin ƙasar nan suna iya nasu, wato suna sacrificing fiye da yadda kake tsammani. Don Ibrahim, in kai ne an ce ka je kai kwana 2 a Gwoza ma, ba wai a jeji ba, a Gwoza, in dai kai ba dan Gwoza ba za ka yi ɗarra. Don mutanen Ngoshe ka gani, har yanzu ba a gama tantancewa mutane nawa aka kashe a Ngoshe ba. To me ya kawo haka? Don akwai sakaci, ba a sa hankali akan abin da ya kamata ba. To ni kullum kiran da nake da gwamnati kenan akan cewa wannan matsalan in ba a yi solving nashi ba, duk wani magana ake yi a gwamnatance shirme ne.
To ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, in ji Hausawa. An daɗe ana ta cewa a gyara, a gyara, gyaran ya ƙi samuwa.
Wallahi, don kaga yanzu in dai sojojin da muke da shi ɗin nan, duk da cewa yawansu bai kai inda muke so ba, amma idan suna da training mai kyau, suna da equipment mai kyau, suna da motivation, to kai morale nasu ma, abin da ya sa sojoji suke gudu fa shine don hakkinsu ma ba a kawo musu a lokacin da ya kamata. Kuma bai kawo, bai kuna cewa sun ce bai kama karya ya taka ba.
Bai ka taka kara ya karya ba.
Da ok, to bai kama ba, ya san ni ba Bahaushe ba.
Bai taka kara ya karya ba.
Yawa, bai taka karya ya karya. Dalili, Ibrahim, yanzu fi sabilillah kai ma watakila za ka yi mamaki. Kudin abincin soja wannan ma an ƙara musu kenan. Shi ya sai nake ɗaga gwamnatin nan kafa, don shi president ɗin shi ya ɗaga musu daga 1,000 ne fa da ake biyan su kuɗin abinci rana ɗaya.
Naira 1,000.
1,000. Yanzu ne aka ƙara ya zama 3,000. 3,000 ma to yanzu zai saya maka abinci da ci koshi. To kuma albashinsu da 50,000 ne private, 50,000. Yanzu ne
Sojojin da suke shiga filin daga suna kare rayuwar jama'a.
Ina gaya maka kenan. So dama kuɗin da ake ba su, albashinsu fa 50,000. To wannan shugaban kasan ya sake ƙarawa. In ka ga yanzu ana biyan su 100,000, 100,000 fa a dola bai wuce dola 70 ba ko?
Bai kai dala 100 ba ma.
Bai kai dala 100 ba. To na yi bincike kuma duk Afirka banda Namibia nake ji da wayansu kasa guda ɗaya ko biyu, gwamnatin Najeriya ita ce take ƙasa-ƙasa ƙarshen abinan sojojin Najeriya ba su da albashi. To ka tura mutane haka, kuma gashi yaran nan za su zo su yi musu sari kanoke ne.
Kwantan ɓauna.
Yawa, kwantan ɓauna, su sa bom su abinan ba su da kuma wato a ce wai rule of engagement babu shi.
To amma wannan matsalolin da kuke ta faɗa, distinguish, ana ganin ba matsala ne ɓoyayyu ba da gwamnati bata san su ba, da tun da daɗewa an san waɗannan matsaloli. Amma kuma kuna ta kiraye kirayen a gyara, gyaran ya ƙi samuwa. Ta Ta ina kake tunanin za a iya samun mafitar da za a ce ga gyara ya samu na dindindin?
Gaskiya ni kaina ya ɗaure akan wannan ɗin, don a kwanakin baya ina ta magana, ina ta magana, har na samu ma na kutsa, na kutsa, na yi magana da shugaban kasa. Shi ya nuna Eh, ya nuna akan za a ɗauki mataki, ya yarda akan za a ɗauki matakan.
Duk da yana da wahalan gani kamar yadda kake.
To kwatsam kuma sai gashi an samu coordinated attack, musamman ma a Borno. Kuma gashi na ji a Katsina ma an yi haka, a Zamfara ma an yi haka, a kwanakin baya a Kebbi ma an yi haka. Duk wannan abun ya taso sai ya ɗaure min kai. Ni kam ya abun ya ɗaure min kai. Kuma ɗaya daga cikin abun da ya ɗaure min kai shine da an yi shiru, ina wayannan suka samu wayannan kayayyakin aiki da kuɗin da suke dama kuɗi ne. To dama sojoji gaskiya suna ƙoƙarin su, sun daƙile hanyoyin da suke samu, kamar mai da suke amfani da shi, kamar abinci da suke samu a ta wajen mu nan dai. Sojoji sun samu nasarori da yawa. To dama yanzu zuwan da ake cewa America sun shigo ya ba mu hope. Ni kam ya bani hope akan cewa to tunda inda muka kasa din, inda muka kasa shine surveillance da kuma kayan kamar jirage wanda za su attack helicopters da za su iya su shigo a shine surveillance da kuma kayan kamar jirage wanda za su attack helicopters da za su iya su shigo a lokaci kaɗan, kamin ma su ɓace inda za su ɓace an samo su. Su ma suna da rai.
Wannan gaban nake so zan yi maka tambaya ta musamman, Sanata Ali Ndume. Ana zargin irin wannan matsaloli na tsaro da suka addabi Najeriya, akwai zargi na haɗin bakin irin waɗannan ƙasashen Turawan, cewar kamar ta ƙarƙashin ƙasa su suke sponsoring ma, suke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a ƙasashe irin namu. Amma sai aka ji ka kana goyon bayan zuwan Amurka, sojojin Amurka su zo Najeriya dan zuwan
A ni na goyon baya na ɗaya, Ibrahim. Ni a shekaru na ba zan yi magana don in daɗaɗa ran wani ba, sai dai in tsakanina da Allah, in guji hukuncin da Allah zai mun akai maganar da na faɗa. Wallahi kaji na ce ma shekara na 66 kuma ina wakiltar jama'a. Ibrahim, gidanka ne ya kama wuta, gashi baka shiri da makwabcinka, watakila ko ya yi maka wani abu wanda ba na yafewa ba, wuta ya kama gidanka, ya kawo zai kawo maka ɗauki, zaka ci ka rabu da ni? Wannan simple question kenan. Gashi makiyinka ne fa, gidanka ya kama wuta, kuma shi yake da ruwa, kila yana da famfo a gidan shi, kai baka da famfo. Ga gidanka yana konewa, ya zo da tube nashi zai kashe maka wuta. Don shi makiyinka ne, sai ka ce kai ni bana so. Kamin ka ankara baka da gida. Simple example.
Very good example.
To, kuma ka je
Misali ne amma la'akari da halin da ake ciki a Najeriya, wannan misalin kamar Sanata Ali Ndume ba zai gamsar da al'umma ba.
A'a, ka ji. A ni bana ba gamsar da al'umma ba. Al'ummar mu ma suna yin magana wa akan abun da wayansu suna mai da shi siyasa, suna maganan abun da babu. Kai, Turawan nan fa sun mallake mu da a wajajensu na kudu, musamman a kudu da arewa. A nan ma za su zo ba da son ka ba, da kai da matanka da iyalinka, a ji a ɗauke mutane, a ɗaura musu chain, a tafi da su.
Sun zama bayi.
Sun zama bayi. Mutanen da suka mallake mu har mun yi musu bayi, daga baya ne independent ma yaushe aka samu? Kuma ji manyan mu da Sardauna, Allah ji kanshi,
Amin.
muna ƙarƙashin mulkin Turawa. Da aka zo aka ce za a ba mu yancin mu, ya gani cewa ba a shirya ba. Me shiri din? Shine a tabbatar komai yana ƙasa. Aka ce a dakata. Ko ba yi haka ba ne? To American da suke magana, eh, a zo za su zo ƙasa, kai kana da ƙasanka, a ce maka wani ne zai zo. To su sun ga bayanin da suka bayar ma akan cewa zuwan da za su yi, za su ba da intelligence ne, operation zai zama a hannun 'yan Najeriya. Kuma kai, kamar yadda nace maka Ibrahim, ni kam a local government ɗina, looking at abin da ma aka yi shekaran wannan sati ɗin nan, har yanzu ma mutane ba suna nan suna gudun hijira a sansani daban-daban, a classroom, mata da maza da yara a cikin sanyi na ana sanyi a wajen mu. Hai, ni har yanzu har gobe idan za a samu duk wanda na faɗa na ce ko aljanne ne ma za a kira, in zai yiwu su zo su je su kore mana wannan mutane a wurin.
To, walillahil hamdu.
To zargin da ake, idan sun zo kuma ta ƙarƙashin ƙasa Su gaba da bawa 'yan ta'addan makamai ko su saci arzikin Najeriya su fita da shi.
Me za su yi? A'a, har yau Ni ban yarda da wannan ɗin ba. Ya za a yi a ce yanzu ana ba su? Me za su samu? Me za su samu?
Najeriya ana ganin tana da arziki a ƙasa.
A'a, Arziki a ƙasa, wanda arzikin nan har yanzu ana fitar da shi ne banda mai? Akwai arziki a Najeriya na ƙasa wanda ake fitar
Gashi jihohi irin su Zamfara, Sokoto, ana ganin akwai gold da ake ta samu.
Zamfara ɗin Ana tacewa din waye ne banda barayi da kuma wayansu manyan-manyan gwamnati da mu watakila a ce ya kama yan siyasa da wanda suke da interest da Chinese. Yanzu fa duk sace-sacen da ake yi a Zamfara ɗin nan da Sokoto da wajajen Kebbi da wajen Kwara ɗin nan, har yanzu zaka samu su Chinese suna nan a cikin jeji din. Yan mene, yan bindiga da me ba sa taba su. Su waye ne a bayan wannan abu? Maimakon gwamnati ta kirkiro ta gano su waye ne suke wannan abu, a hukunta su ko a ɗauki mata.
To ai gwamnati ana ganin kamar ta sani.
Na kawo ka, Ibrahim, ka ji. America fa ba su fara neman ma'adanin mu a nan ba. An za su yi officially suke yi. A zo a ce an yi discovering ga gold a nan, to ko za ku ɗauki kashi 40, mu za mu ɗauki kashi 60, ko kuma ko za ku ɗauki. Haka ne ake yi, haka muke yi da mai. Mai da muke tace na yan Najeriya ne, wanda yan Najeriya da suke ana ce filin mai da aka raba mutane, kawai wayansu mutane kalila ne a yi musu alfarma, a ce ka wannan filin kamar haka an baka, shine naka. In an samu mai a wurin ya zama naka, ana tatsan mai din, ana dan baka wani abu, kai din ma kana ba gwamnati wani abu. Ba haka ne arrangement din ba ne? To wannan ma ba haka ba ne. Ai yanzu shigowar America nan ma sun shigo da cewa maganar da Kristoci na Benue suka kai musu a labari wanda ba na gaske, su ma sun zo sun gane akan cewa ai ana so a yi mai kisan gilla ne ko mai ake cewa ma Kristoci na Najeriya. Da suka zo suka yi bincike sun ga ba haka din ba ne, suka ce to za mu taimaka da intelligence, za mu taimaka da training, za mu taimaka da surveillance, za mu taimaka da drones wanda za su yi su je suka yi attack. Ibrahim, mu muke kasa wurin. Mafi yawa mutane da suke suka magana da muke ɗin nan, wallahi ba su san zafin abun ba ne. Ai gashi Allah ya nuna mana, Allah dai ya saka mana, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Ina gaya maka, idan a ce American da kuke cewa ba kwa so, ni wakiltar jama'a nake, wakiltar jama'a nake. In dai America zai su kawo mana ƙarshen wannan abu, halin da muke ciki shekara 16 yanzu, wani yanci da ake magana? Yancin da ba za ka yi ka shiga gidanka ba. Kaga yanzu muna nan yamma ya yi ko? To ba za ka shiga garina ba ko da escort. An riga ya rufe sai gobe. Da tafiyan ma kowane safe haka har yau har gobe, kowane safe sojoji sai sun fita da wuri kamar ƙarfe 6 inda haske alfijir ya fito, su bi hanyar nan da kafa su tabbatar cewa ba bom, sannan su buɗe hanya. Daga Maiduguri har ka je Limankara a wajenmu, tafiyan da zama zai ɗauke ka awa 1.5, sai ka yi awa 3, 4, 5 wani lokaci.
Distinguished Senator Ali Ndume, goyon bayan Amurka akan wannan, kada wasu daga cikin masu sauraron mu ko masu bibiyar mu su ce tattaunawar da muka yi ta baya da kai can ka taɓa faɗin alaƙa mai kyau da kake da ita tsakaninka da mai ɗakin shugaban ƙasa, Sanata Remi Tinubu. Kar wasu su ce saboda a baya baya an ji ta goyi bayan wannan hari da Amurka take kawowa, tana ma goyon bayan Amurka ta ƙara kawo wani taimako ga Najeriya. Shi yasa saboda wannan alaƙar kai ma yanzu kake ƙara goyon bayan wannan.
A alaka na baya compromising gaskiya. Alaka na baya compromising gaskiya. Ni a zamana ɗan Borno, ɗan Gwoza, da muke gani halin da muke ciki, idan ɗaukin da America zai kawo zai zama mana alheri, to ni na goyon bayan shi, musamman tunda ba wai za su zo su kafa, ba na goyon bayan su zo su kafa sansani na dindindin, ba na goyon bayan shi. Ka gane ko? Amma ina goyon bayan yanzu arrangement da aka yi din cewa na ɗaya, ba wai za a kawo sojoji su je suna involving kansu a command ba. Na biyu, muna da matsala na surveillance, don abin da ya sa za ka ji har yau har gobe, shi ya sa kuma nake tuke na ba su gap cewa maybe ba su yi settling ba ne. Amma in ka ga response nasu da aka yi a Ngoshe, to Da abun ya faru, in ba don shigowansu nan ba, to da ina gaya maka abun zai fi haka. Ko da shike an ɗan samu jinkiri kaɗan kamin su taso, kamin su yi loading up, kamin su isa wurin, sun riga sun yi barna, sun kokona gari gaba ɗaya. Amma inda a ce an bi shawaran abun da mu muke magana cewa yanzu kamar a Gwoza, da akwai a brigade ɗin, da akwai attack helicopter guda ɗaya ko biyu, to da aka ji alert sai as intervention ɗin ya zamanto immediately. To ba mu da wayannan kayan aikin. America suna da wannan kayan, mun nema mu sai a wajen su, sun hana mu kwanakin baya. Zamanin Buhari da kyar aka samu muka sayi Tucano ɗin nan. Yanzu da ba Tucano, irin wulakanci da zamu gani sai kai mamaki.
Shi Super Tucano an fara aiki da shi ne?
A ana aiki da shi ya daɗe. Wannan bom da ake ya kore su a Ngoshe ɗin ma, Tucano suka je guda biyu da kuma drones. To shine inda aka samu fa mutanen da suka aka kashe iya wanda za a iya kashewa, kuma an kashe da yawa.
To, Sanata Ali Ndume, kai ma ka ce kanka ya kulle wajen gano yadda za a iya samun mafita ta dindindin akan wannan.
Mafitan shi shine a sa hankali akan tsaro. Har yanzu gwamnati ta yi budget na triliyan 58, a ciki an ba sojoji da jami'an tsaro kashi bai kai kashi 10 ba. Wato tun da 3.5 trillion ne aikin sojoji. Kuma 'yan Najeriya, ni abin da yake bani mamaki wallahi Ibrahim, halinmu ma yana sa ina tsoro. Na ce ko Allah dai ya kawo wannan abun don ya punishing namu ne. In ba haka ba, ga kanan kana zaune a Kano in your comfort. Yanzu muka tashi zaka je gidanka, kana cewa jami'an tsaro za a kawo. To kai na gaya maka, matanka a ce yanzu haka ne, ba a yi tsammani cewa matanka za ta yi kokowa da kai ba. Ta zo ta shiga kokowa da kai kuma ta kada kai, ta shaƙe ka. Makwabcinka in ya zo sai ka ce ka bar ni da ita.
Sai ka ce ya zo ya raba ku kenan?
A'a, to ai ba rabiya ba ma, an ku taru ku duki matan ma, ai zaka so don kar ta sake maka irin wannan abu. Gaskiyan kenan fa.
To me su talakawa za su yi in haka ne da zai zama?
Me talakawa fa suna neman duk inda muke, inda mutane za su ce a kawo mana sojoji, a kawo mana sojoji. To an kawo soja wanda they are more expert than our own, ba ma shiga suke ba. Gaskiya ni wannan magana yana bani mamaki kawai. To me za mu yi, Ibrahim, in tambaye ka ko kuma in tambaye wani da kai ce wai za su yi mamaki.
Yanzu ka yanke ƙauna ne cewar ita gwamnatin Najeriya ba za ta iya ba, shi yasa kake goyon
Ba za ta iya a halin da take ciki ba. Sai an canja. Ba wai ba za ta iya ba fa. Na gaya maka shugabanni din, ni kamar ni tunani na ma yanzu ko gwamnatin nan ma ya kamata a rufe ta. A sa hankali akan tsaro, jami'an tsaro nan a basu. A gwamnatin kamar American kanta, in sun shiga wani halin matsi sukan ɗauki matakai. Shi yasa ko na gwamnatin Donald Trump ɗin ma an rufe ta sau biyu, rufewa fa gaba ɗaya. Shi yake cewa an shutting down government don ba za su sa kuɗi a inda ba priority ba. Amma kamar yadda nace maka, a Najeriya muna da misplaced priority, abinda ake kira a turanci.
Ana yin sa kuɗi abin da bai dace ba.
To yanzu ana yin hanya, ba mai bin hanya. Ana biyan mutane albashi, ba sa aiki. Ko mu yan majalisa muna aiki, ana cewa muna aiki a majalisa, ba ma aiki.
A'a, ka yi magana akan kasafin kuɗi yanzu da abin da aka ware wa ɓangaren sojoji. Amma shi kansa kasafin kuɗi a dunkule, in mun kalle shi a matsayinka na sanata na majalisar dattijai a Najeriya distinguished, akwai zargi da aka yi cewar implementation, aiwatar da kasafin kuɗi ma a dunkule na shekarar da ta gabata waccar da wacce ta wuce, ba a samu kaso 30 cikin 100 To ina nauyin aikin da aka ɗora muku na wakilan majalisa wajen oversight da bibiyar ɓangaren zartarwa?
Ba a samu ba. Wani oversight? Ba a oversight yanzu, ba wani abin da muke yi.
To ka yadda ba kwa yin sauke nauyin?
Wallahi ni na yadda a yanzu haka yadda majalisa ta zama kam, da shi da akwai da babu ma ba bambanci. Gaskiyan magana kenan, ina ciki. Amma majalisa a yadda take tafiya yanzu, da akwai da babu duk ɗaya ne. Don me majalisa?
A Hausawa suna cewa kun zama taron tsintsiya kenan, ba kwa ba shara?
A to ai tsintsiyan ma in dai a daure yake shine za a iya shara da shi. Kawai a yadda tsintsiyan take haka muke a warwatse.
Ni har conscience ɗina yana damuna, amma
To kenan ku ne matsalar ma gaba ɗaya ƙasa.
A ba mu ne matsala.
To ai ana ganin majalisa ku kuke saitawa ɓangaren zartarwa alƙibla idan
Matsala ɗin kowa da kowa ne. Allah ya ce baya kawo shugaba daban da mutanensa. Talakan Najeriya ma shi a gaba yake. Ba gashi yanzu ba muna maganan tsaro, muna maganan a samu ko ta wani hanya a tabbatar cewa an samu zaman lafiya da walwalan jama'a. Mutane suna ce an kawo America, don me aka kawo America, me yasa za a kawo America? Akwai abubuwan da suke yi ko kuma ake yi din wanda ni ne ma ina cewa to wannan abun da gaske ne ko me? To don baka da control over it. America sun ce ana kashe Christian, mu mun fita, ni na fita a cikin maganan, na ce ba Christian ne ake kashewa kawai ba, ana kashe musulmai, an fi kashe ma musulmai. To yan Najeriya mai suka faɗa? Yan arewa mai suka faɗa? Malamai mu mai suka faɗa? Yanzu an kashe na Ngoshe nan, akwai Kirista a ciki? Ni ina zuwa Ina jira in ji akan mambari ko wani an yi magana cewa a ga wayannan fa da aka kashe su Kiristoci ne, a musulmai ne.
haka ta ɓangaren nauyi na mulki.
Kuma maganar da in jaka baya, matan president nan ba zan tuna when last na yi magana da ita ba, balle ma a ce wani ra'ayi. Ni ba na yin haka. In ma akwai maganar da muka yi kwanakin baya da muka sadu a kan waya, na ce haka za ku yi, ba za ku fito ku gaya ma 'yan Najeriya ma halin da ake ciki ko kuma a yi sympathizing da su. Tana ce a yi ta tana nata iya ƙoƙari ta ma. In ba haka ba, ni da a ce gwamnati ina binta ne don abin da za su yi min ko kuma abin da zan samu. To Ibrahim, yanzu me zan samu ma a shekara 66 wanda zai min alheri in ba an faɗi gaskiya ba? Kuma gaskiyan nan ka ji, ba wai ka gaya ma wanda yanzu kamar ku maganar da kuke so in faɗa ra'ayinku ne. To in na faɗa, duk da cewa ba daidai ba ne, ya zama to na faɗi abin da kuke so ku ji. Ni ba na yin haka. In abu gaskiya ne zan faɗa.
Ko ba zai yi wa wani daɗi ba.
Yawwa, yanzu ai bai maka daɗi ba, nace ina goyon baya.
A'a, ni ai ba zai a shirye min daɗi. Cewa ne watakila 'yan Najeriya su ji ba su musu daɗi.
Ai kai ne daga maganan ka ne.
Ina wakiltan 'yan Najeriya.
Yawwa, to ka gani? Ah, ba kana wakiltan 'yan Najeriya ba ne. Kana wakiltan pessimist muke kiran ku.
To.
Ka san pessimist ba?
Me ake nufi?
Pessimist wanda bai yarda da komai ba. Ko mai kama ba zai yarda ba.
A'a, tunda wani ɓangare ne na al'umma da ba su yarda da abin da ake yi ba.
Pessimist, ka gane? Shi pessimist kuma baya da fatan alheri. Eh,
ai to kullum negative abu.
Ba negative as such ba. Shi dai bai yarda da abun ba. To yanzu Amerikanawa nan in sun zo, ai ba za su zo su duba ma'adinai mu ba, ko menene menene, ai za su zo su duba muna da ma'adinai. Man da aka ba Allah ya ba mu shekara da shekaru aka gano shi tun 1960 har yau, kamfanin Najeriya 100% ba wanda yake yi.
Na turawan ne dai suke ci gaba da.
Yawwa, suna cin alfarman na turawa din. In kamar yanzu wanda suka samu filin mai din wanda suke samun alfarma, gashi nan me ne muke ma kanmu ko a nan ƙasa.
Distinguish, zan mai da kai kan waccan magana ne da cewar laifi naku ne kenan a matsayin ku na wakilan
Laifi namu ne duka, namu ne.
Ai ku a matsayin ku na 'yan majalisa ku kuke jan jawal
Bari in gaya maka, laifin namu ne duka, amma namu mu da kuka ba mu amana da wakilci ya fi yawa. To kai da ka sayi abu, ko kuma kai da ka haifi abu, ko kai da ka ce a cikin zaɓe haka kana son wane, to ba za ka bi abun ba. In ka ga na sha abin nan, in ka ga mutum ɗan siyasa wanda ya yi baƙin ciki ko ya yi baƙin jini, to baya kyauta ne kawai. Kuma ko sata za ka yi, in kana kyautan kai ba ɓarawo ba ne. A tsarin Najeriya fa da na sani, ko kana sata, in kai ɗan siyasa ne kana sata ka kawo ma talaka, to kai ba ɓarawo ba ne. Kai kuma in ka tsaya kana yin gaskiya akan ba za ka je ka sa hannunka a cikin abun da hakkin jama'a gaba ɗaya don ka kawo wayansu kalila ba, to in baka yi hankali ba, ba za ka yi siyasa.
Sai a ce kuma kai ba mai mutumin kirki ba ne.
Eh, marowaci, a'a, menene menene. Bayan ka san albashi na fa, bayan ka san allowances, duk da cewa ana zargin mu, the same talakawa for example suna zargin mu akan cewa ana biyan mu makudan kuɗi, ko ba haka ba?
Duk da yadda za ka yi, in ba ka dage kafin wanda zai zo zai shigo ba, shi kuma wanda zai shigo da niyyar sata ne zai zo ya shigo. Kuma in zai zo ya samu permission na zuwa sata din, to sai ya sa investment fiye da kai. Haka ne system din ya zama. Amma da kana zaman zaman ka ne, za a je dattawan anguwa su kira ka su ce ka zo ka tsaya zaɓe, su tara maka wani kuɗi. Haka har yau a America ake yi. Wato mutanen da suke kawo mutanen da za su tsaya matsayi a nan America, jama'a ne suke tara kuɗin su. So campaign fund wani ma kuɗi ne, asusu ne daban da mutane suke ajiye. Amma a Najeriya, Ibrahim, kai ne zaka je ka nemi shugabanci. Kai ne, ba wai neman shugabanci zaka yi ba, kai ne zaka je ka sayi shugabanci, ka sa dukiyanka a ciki. To in ba dai wanda ya maida ko yana da wani hali da dama yake samu kuɗin shiga ko effort na shi ba. Nigerian politics, ba wai 'yan siyasa muna da laifi, namu ma laifin ya fi yawa. Amma ku Hausawa kuka ce in daddawa da me kuka ce?
Bera da sata daddawa.
To.
To ai talaka kun ƙwace dama a hannunsa ta yadda
shi ya sayar da damansa.
Shi talakan?
Eh.
A'a, dama ko ta zaɓar delegates ɗin nan da ake cewa su ne
A'a, To ai shine nake ce maka, talaka na da da yanzu daban ne.
To.
Ni na san.
Shi talakan yanzu shi ya sayar da damar shi?
Ya sayar da damar shi.
Ta yaya ya sayar da damar shi?
Ko yaushe, ko yanzu in ka ce za ka yi taro, in ba za ka ba da kuɗi ba ko abinci, ka je ka kira jama'a su zo su ci abinci a gidanka, in baka sake ba da wani abu ba, wani zai tambaye ka ma ya ce, "A abinci kawai za ka ba mu?" Kaga abinci ma ya zama kawai.
Ba kayan aiki.
Ba wai kayan aiki ne ma, lokacin aiki bai taso ba. To ina ce maka, in ba talaka ta zo ta yi koma kan hanya bin Allah kenan, number one. Number two, in ka bi Allah kuma za ka yi gaskiya, ka yi adalci wa kanka. Me ne adalci wa kanka? Kai kana ganin wani bai taba zuwa ƙauyenku ba, sai kawai gashi na yanzu ya ce maka, "Ni ne Ibrahim dan wane me, to ina so in zama chairman ko kuma ina so in zama member." To in ka gama surutun ka duka, in baka ajiye wani abu ba, to zagin ne zai tashi. Kamar kuma da ka tashi da wurin ma, ka tashi da maganan ka ke. To amma da na gaya maka, mutane za su zo su ce ka je ka yi wannan abu.
Su suke zaɓo shugaba daga
Eh, to kuma bayan haka an kai shugaba ne, dole ka zo wajen su ka ba su progress report. Amma yanzu wannan babu, Ibrahim.
Lokacin mu ya kusan karewa. kana ganin za a iya gyara wannan yanzu?
Kuma kamar yadda na ce maka, Allah ya ce fa, alkawari ne cikin Qur'ani, cikin hadisai akwai. Allah yana kawo shugabanni daidai da halin mutane. Ni ba wai yana claiming ina gaya maka cewa I'm good ba. I'm bad because you are bad.
Shine idan bera da sata daddawa da wari.
Yawwa, shine in ka ce ni mu ne laifin, to wanda laifin wanda ya kawo abu fa.
To kafin mu yi sallama, kana ganin distinguished Senator Ali Ndume za a iya gyara wannan matsala?
Za a iya gyara.
Ta yaya?
A samu shugabanni, ga zaɓe yana zuwa, a zaɓi shugabanni na gari, a zaɓi shugabanni da alkawari, zan yi haka, za ka yi haka.
To ai jam'iyyun suna tsayar da waɗanda masu iyayen gida ne kawai su suke ɗauko su.
A'a, da ai da an yi siyasa ɗin, ai ba wai iyayen gidan ba sa nan ba. Duk wanda suka yi na baya, wanda suka kwatanta, inda suka yi ƙoƙari, ai ba wai suna da mutane. A nan Kano ma ba an yi shugabanni a baya ba, su Rimi, su Aminu Kano, su Maitama, duka manyan mutane tsayayyu. Amma yanzu babu, yanzu babu. Mu ma muna nan a ciki, ba babu sai gara yanzu kamar ni ɗin ma da ake gani wani gara-gara ne za a ce. Kuma na sha karanta a irin comments da mutane za a gani, wani yaro ƙarami zai ce ai sai surutu ne ya iya, ba wani yana ba abin nan, dan tawaye ne. Ni an sha kira na dan tawaye har yan siyasa yan uwana. To amma alhamdulillah, har yanzu gaskiyan nan kamar gold ne.
Ba a taɓa canja ta.
Yawwa, dattawan mu nan har yanzu da mutane na gari, an na duba a cikin mutum 10 haka za ka samu cewa biyar, ya fi biyar ma, za a ce shida, bakwai suna yabawa cewa at least ina fita ina magana. Amma Ibrahim, kamar yadda na ce, in kana wakiltar jama'a, tunanin da nake abin da zai fi ma jama'a zai zama musu alheri, mu samu zaman lafiya tukuna.
Kowaye zai kawo mana, zai ba mu tallafi da mu samu zaman lafiya. To yanzu da kuke ce ba a son Amerikawa, su dalilin su ma ba wai sun shiga suna son mu ba fa. Ka san cewa Amerika sun shigo ba wai don suna son mu ba ko? Sun shigo ne
Kai ma ka yadda ba sun shigo don suna son mu ba ne?
A sun shigo don suna son wani ɓangare, su kare hakkin wani ɓangare da suka ba su impression cewa ana zaluntar su, har ya kai ga ana so a yi musu mene, genocide.
Kisan kiyashi.
Kisan kiyashi. Ka gane ko? Da suka shigo sai suka ga abun ba kyau, kuma ana kisan kiyashi ma Kiristoci a inda Kiristoci suke yawa, ana mana kisan kiyashi wa Musulmai a inda Musulmai suke fara. Yanzu bom ma suka je suka jefa a Sokoto, ko da ya sami waye ne ma, ai a sunan Musulmai ne suka fi yawa a wurin, banda Kebbi da wayansu ɓangare, Katsina da mai da ana da Kiristoci kaɗan. To yanzu wannan bom da aka harba, wannan wanda kashe-kashe da Boko Haram suka yi mana a Ngoshe, to ba gara da an ji an kashe su kamin su zo kan mutane, fi sabilillahi, Ibrahim? Saboda haka 'yan Najeriya su gane akan cewa ni goyon bayan da nake ba wai don ina son America ba. Kana gani nan na yi karatu America, har yanzu admission ina is over, ban taba zuwa wurin ba, ban da visan America, ba na son America, ni Najeriya nake so. Ka gane? Akwai mu da yawa irin mu. So ba wai muna yin wani abun wai don ni a ce wai America zai zama mana wani abu, amma ba na goyon bayan a yi sansani na dindindin ma America kamar yadda suka kafa a Niger. Akwai abin da suke nema a Niger, ai uranium ne ko me ake cewa. To suna gadin waye ne yake ɗibawa da kuma yadda ake ɗiba. To mu abin da muke da shi a nan ma gold ne a Zamfara, mai suna ɗiba, su ne suke ɗiba mai officially, kamfanonin abu nan. Gold yanzu na Zamfara ɗin nan da ake akai faɗa akai, America ba su shiga wurin ba. To in za su shiga wurin ba, su tono gold ɗin su je su bamu abin da za su bamu kamar yadda ake a yadda ake da mai, ai kaga mun samu kuɗin shigowa officially. Yanzu wayansu ne suke sace gold ɗin nan, suna haka illegally suna yi. So ma'adanoni ne kuke cewa?
Ma'adanai.
Ma'adanai da ake da shi. To mu a wajen mu ɗin nan ma kila dalilin da ba su je sun kai mana, sun je mana abin nan ba, don na ɗaya Musulmai ne a wurin, na biyu kila ba ma'adanai na a zo a gani da yawa da za a bi kansa. Amma in ma za a je a ɗauke a ma'adinai ɗin ne, mu ba a wajenmu a tafi da shi Amerika gaba ɗaya mu samu zaman lafiya, wallahi muna so.
Na'am. To 2027 ta karatu. Menene muhimmin saƙon Sanata Ali Ndume ga al'umma, talakawa da kuma shugabanni 'yan wanga?
Mu dawo kan gaskiya, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mun yarda da Allah, da malamai da dattawa da kowa, mun ji tsoron Allah, mun bi abin da Allah ya ce, wallahi za mu samu sauƙin wannan abun a ƙaramin lokaci. Gashi yanzu kamar watan azumi, can you imagine, a watan azumin nan yanzu, wata mai albarka, amma ga abin da yake faruwa. To me ya faru kuma shine akan cewa mu ɗin nan, mu talaka ba so tunda ba za ku ce na cikin talakawa ba, amma mutanen Najeriya, musamman ma arewa, da abun ya addabe mu yanzu. Da talakan Najeriya na arewa musamman bai damu da gwamnati ba, ba komai ba, shi kawai tunda akwai zaman lafiya. Wayansu hanyoyin ma babu su da kasan, amma in ka je zaman da suke yi yanzu a ƙauye da ba ma kwatancewa. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Bauchi, mutane sun bar ƙasansu sun koma Gombe don 'yan ta'adda suna zuwa su yi abin da suka ga dama da su. Kuma wa suke yin wannan ɗin? Wa suke yi? ‘Ya'yanmu ne. In ka je, ƙarya ne suke cewa wai mutane suna zuwa daga ƙasan waje. Ka taɓa gani mutum ya zo Kano ya je gidan sarki bai san hanyar gidan ba? Zai yiwu? Ta ina zai sani ma inda wurin yake? To da ɗan gari ake cin gari. Har yau ko a wajenmu nan ma, bayan da aka kai hari a Ngoshen nan, an kama informers guda uku. To soja ka ɗauko shi daga Port Harcourt ko daga wani ƙasa da can, kana biyan shi 100,000, ka je ka ajiye shi a wurin, ba kayan aiki, ba su da MRAP. Akwai abubuwan da ake buƙata ma sojoji. Wallahi sojojin nan na Najeriya kawai wanda muke da su yanzu, in an ba su wannan abun, an yi musu fatan alheri, wallahi za su gama da shi.
Amma 'yan Najeriya, gashi na baka, a cikin kasafin kuɗi ba a ware musu 10% ba.
Ɗari ba.
Amma ana surutu talaka kai.
To kaga dai babu makoma kenan mai kyau Ga
Babu. Kuma 'yan jarida, kai ma da kanka, ana ba su kuɗi, ga makundan kuɗi ake ba su, a ga sojoji suna gina gida. To dama ka ci aiki mutum general ya je ya zama talaka ne? To 'yan Najeriya, in ba mu gama hali, ba mu gyara halin mu ba, kuma ba mu yi ma su sojojin mu fatan alheri ba, to mun ci gaba da haka.
To Allah ya kiyashe mu taɓewa.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan tattaunawa ta musamman ta kasance tare da Distinguished Senator Ali Muhammad Ndume, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, Sanata, Allah ya mai da kai lafiya.
To Ibrahim, na gode.
Ibrahim Isaac ɗan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa.